Kai baka damu da lamarinsu ba. Harkokin gabanka kake, abinci kake zuwa kake samowa ka taimaka ma kanka, ka taimaka ma iyalinka. Harkar kasuwancinka kake, harkar aikinka kake, ba abin da ya ɗaɗa ka da ƙasa da wani. Sai suka ga kai ɗin nan ka tare musu wata ƙofa, ko dai ta hanyar samun su a jahilcinsu, ko kuma sai sun kau da kai ne za su samu shaƙan numfashi a wannan duniya. Sai su je su fara kulumboto, a sa wannan cikin wannan, ana jifa, ana kaza. Na ce wannan abin da zan gaya muku, idan ya zama to kullum da safe kafin ka karya za ka riƙa shan wannan abin da zan faɗa. Duk sirrin mai sirri, duk makircin mai makirci, duk tsafin mai tsafi, duk asirin mai asiri, bi izinin rabbi, idan kana shan wannan, in Allah ya yarda, kuma kana kiyaye azkar, kuma kai ma zuciyarka a wanke. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri. Shiri na Tilawa Online TV, wanda yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu da ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma. Waɗanda suke buƙatar magani wanda muka haɗa, su za su yi mana text message, za mu ce su kira insha Allah. Kwanakin baya, alhamdulillah, na ba da wasu fa'idoji, kuma mutane da dama sun gwada wannan fa'idoji kuma an samu natija. Sai na ga yiwuwar ƙara karrara, wato ƙara sabinta wannan taimako da aka ba da, domin wanda ba su ji ba su ji, wanda kuma suka shafa'a su aikata. A wannan fa'idar na baku, na yi muku bayani a kanta matuƙa gaya da abubuwan da take yi da kuma nasarorin da ake samu ga wannan fa'ida ɗin. Kuma na faɗi abubuwa wanda wannan fa'ida take yi. In ban manta ba, ce muku ne hatta sihiri, mutanen da suka bi dare ko suka bi yammaci ko tsakiyar rana suna ta kulle, wato suna ta wasu kulumboto da kulle-kulle domin ka, kai baka damu da lamarinsu ba. Harkokin gabanka kake, abinci kake zuwa kake samowa ka taimaka ma kanka, ka taimaka ma iyalinka. Harkar kasuwancinka kake, harkar aikinka kake, ba abin da ya ɗaɗa ka da ƙasa da wani. Sai suka ga kai ɗin nan ka tare musu wata ƙofa, ko dai ta hanyar samun su a jahilcinsu, ko kuma sai sun kau da kai ne za su samu shaƙan numfashi a wannan duniya. Sai su je su fara kulumboto, a sa wannan cikin wannan, ana jifa, ana kaza. Na ce wannan abin da zan gaya muku, idan ya zama to kullum da safe kafin ka karya za ka riƙa shan wannan abin da zan faɗa. Duk sirrin mai sirri, duk makircin mai makirci, duk tsafin mai tsafi, duk asirin mai asiri, bi izinin rabbi, idan kana shan wannan, in Allah ya yarda, kuma kana kiyaye azkar, kuma kai ma zuciyarka a wanke, to sai dai gani sai hangi wallahi. Sai dai kullum idan ya ganka ya ce wane ne, ka ce wane ne, salamu alaikum, ka ashi hannun shi ka girgiza, wallahi sai dai baka. Bacin wannan babban wato magani da wannan abu yake yi, sannan yana warkar da cututtuka a jikin mutum. Na farko, wannan ruwa yana narkar da kitse. Idan mutum yana da kitse da yawa a jikin shi, ya yi tumbi ko ya yi kiba, ya lizimci wannan shan ruwan kafin ya karya da safe, in Allah da zai raga-raga da kitse. Na biyu, yakan warkar da ciwo, musamman ka ji ciwo a jikinka, ko ka yanke, ko ka tuntuɓe, ko ka ƙone, a ce akwai miki a jikinka. Ka riƙa shan wannan ruwan da safe kafin ka karya, in Allah ya so ya da kafin ɗan wani lokaci za ga wannan ciwon ya warke. Wannan yana warware matsalar toshewar mafitsara wadda sanyi ke kawowa, ko kuma kansar namiji.
Wanda in za ka yi fitsari ka ga fitsarin yana fitowa ɗis-ɗis, gashi kana ji amma yana fitowa kaɗan, ko kuma ya riƙa fitowa rabi da rabi, ko ya riƙa fitowa yana raba biyu, ko kuma ka zo za ka yi ka riƙa jin zafi. Ka riƙa shan wannan ruwan da asuba in ka tashi, za ka ga taimako cikin Allah, cikin yardar Allah. Wannan ruwan yana maganin hawan jini ga wanda hawan jini ya dame shi, yau ya hau gobe ya sauka. Ka riƙa shan wannan ruwan kafin ka karya, za ka je ka gwada jininka ka ga ya yake bi iznillahi. Yana taimaka ma gaɓoɓin jiki domin kasala ko mutuwar jiki ko ciwon jiki. Duk mutum da ke fama da wannan matsalar ya riƙa shan wannan ruwan kafin ya karya da safe. Yana rage hauhawar suga, mai ciwon diabetes, mai ciwon suga, ka riƙa shan wannan ruwan da safe kafin ka karya, za ka yi mamaki cikin yarda Allah. Wannan ruwan yana wanke wata cuta da ake kira infection, wadda take haurawa ta je ta samu ƙoda, ta toshe ƙoda, ta yadda za ka ji mutum an ce an je an mai scanning a ce ƙoda shi ce ta kumbura. Ka ji nan ƙarƙashin nan kuɓa-kuɓinku suna ciwo, yana wani zugi. To duk mutumin da yake shan wannan ruwan kafin ya karya da safe, bi iznillahi rabbi zai ɗauki lokaci yana yi. Sannan ba maganar wai a sha sati ɗaya sati biyu, a ka mai da shi in dai an same shi, ka mai da shi shine kamar ruwa wanda za ka riƙa fara sawa a cikin bakinka kafin ka ci wani abu. Wannan wani ruwa ne? Ruwan kwakwa. Shi ne ya ƙumso ya tattaro waɗannan bayanan da nake muku. Kwakwa da ake ci ake fasa ta, wannan ruwan da ciki. In son samu ne ka samu natural one din wanda masu kwakwa suke yi. Duk wani mai fasa kwakwa ka ce da Allah ina da buƙatar ruwan nan. Sannan bai azuwa, in ya azu ba a sa a firiji ba ya lalace, tsami yake. Amma in dai aka taran maka shi ka sa shi a firiji kuma akwai wuta bai tsami ba, da safe ka ɗiba ya ɗan sha, kar ka sha shi da sanyi ka sha. In son samu ne ka sha kofi ɗaya ma babba. In Allah ya yarda za ku ci abin da ake faɗa muku haka yake, domin wasu sun gwada, mu ma mun gwada. Allah ya sa a gwada. Kada manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.